In ka shige su, ba su shekara 10 ba zuwa 20, duk gaban idonmu, wanda ya tashi garin Katsina, gaban idon shi da aka yi unguwannin nan. Amma yau unguwanni ne wanda in gobara ta kama gida guda, sai ta cinye duka layi. In mace na naƙuda, ba ka iya hidda ta waje ka kai ta asibiti ta haihu. In wani abu ya kama, bayan da za a yi shi cikin daɗi. To, mai girma gwamna ya fahimci wannan, kuma ya ba da umarnin cewa
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
To, alhamdulillahi, gaskiya ne, su kaman commissioners da special advisors su ne 'yan majalisa ta zartarwa ta jiha. So duk wani policy, duk wani ƙudurin gwamnati da za a gabatar, za a ga kusan ta hannunsu ne, saboda su ne wakilan gwamna a duk wata ma'aikata. In ka duba zuwan gwamnatin nan, tun wata 3 na shigowarta, ta kawo da wa'ansu sabbin tsare-tsare wanda suka canza yadda ake gudanar da al'amuran ma'aikatai. Kamar misali, mai girma gwamna yana zuwa, abin da ya fara, ya fahimci cewa dole sai an canza tsare-tsare kamar yadda ake gudanar da harka ta hada-hada ta fili. Mun san matsalolin da ke tattare da ita. Yau za ka iya wayar gari ka ga mutum kwara ko hili kwara ɗaya, amma kusan mutum bakwai ko 10 yana ta rigima, ana claiming ownership na wannan hili.
Da mutum 10 ana ta rigima.
Mai girma gwamna ya fahimci wannan, ya fahimci matsala ce babba, kuma ya fahimci cewa a cikin harka ta ƙasa, mu a arewa ba mu da wani abu da ya daraja illa wannan ƙasai. Mu ke da land na noma, na gidaje da sauransu. So mai girma gwamna ya fahimci da cewa in ba mu canza yadda ake hada-hada ta harkar hilaye ba, to za mu samu matsala. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan ma'aikata kuma tana gudanar da ayyukanta na tsare-tsare na birane da yankuna. Yau jihar nan akwai mutum kimanin miliyan 9, wani estimate ɗin a ce miliyan 10, wani ma estimate ɗin har 11 ake cewa. To abin da zai tada ma hankali shine nan da 'yan shekaru ƙalilan masu zuwa, in Allah ya kai muna rayuwa 2050, 2020, aƙalla yawan jama'a zai kai kusan kimanin mutum miliyan 20 a wannan jihar.
Ya dabule ke.
So kuma mafi yawancin mutanen nan za su ringa zama ne a birane, a alƙarya. Kamar misali garin Katsina, simulation da ya yi ya sa aka yi research, aka duba, sai aka ga cewa garin Katsina kaɗai zai ɗauki kusan kashi 1 cikin 3 na yawan mutanen da ke jihar Katsina. So wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. In ka duba za ka ga cewa yawan mutanen nan sai ka tanaji gidaje, ka tanaji hanyoyi, ka tanaji ruwan sha, ka tanaji wajen zidda shara, ka tanaji dai abubuwa da yawa. So in ka duba wannan abu da mai girma gwamna ya yi, ya duba ya gani, sai ya ce to lalle lalle sai an sake tsare-tsare shi ma na yadda muke tsare-tsaren biranenmu da yankuna. So ta wannan dalili akwai abubuwa kusan biyu ko uku wanda wannan gwamnatin ta yi tana zuwa. Na farko, mai girma gwamna ya aika da abin da ake ce mai executive bill zuwa ga majalisar dokoki ta jihar Katsina, wato kamar ƙuduri na doka wanda ake so majalisa ta tattauna ta yi passing ɗin shi. Wannan ƙuduri shine na KAGIS, wato Katsina Geographic Information Services. So an tura wannan ƙuduri kuma Allah cikin ikon shi su ma 'yan majalisa suka jajirce, suka yi duba wannan bill ɗin, aka kirawo a ji ba'asin jama'a akan wannan bill ɗin, har aka yi passing ɗin shi. So shi wannan bill ɗin shine da shi aka kafa wannan hukuma da ake ce ma KAGIS, wato Katsina Geographic Information Service. Ita kuma makasudin kafa wannan hukuma shine na a zamanantar da yadda ake hada-hada ta filaye. Kowa kusan 'yan jarida kun sani, kun gani, jama'ar gari ma sun gani, Cikin bikin a shekara ɗaya na hawan wannan gwamnati, mai girma gwamna ya je ya ƙaddamar da shi wannan katafaren gini da aka yi don a KADGIS. To kuma ta fara aiki. In Allah ya yarda, a lokacin da duk aka ɗauki bayanan hilaye a da ke jiha, ba za mu sake samun rikici ba na filaye, ko kuma wata rana ka je ministry a ce fayil ɗinka ya ɓace. Wato abun ya kai wani irin intaha wanda fayil wannan naka za a nema a rasa. Kuma in aka rasa wannan fayil ɗin, wani ƙila ɗauka za ya kai a banki ko wata hada-hada ta kuɗi, amma ya rasa saboda irin wa'annan matsalolin. So cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya sa kuɗi sosai. Na farko aka sa kusan kimanin miliyan ɗari kusan biyu da arba'in da wani abu. A wannan shekara ya ƙara sama da kusan miliyan 500 da kusan 60 na a tabbatar da cewa wannan shirin an yi shi. Amma wannan kuɗin da yanda ka ji su, ka ji miliyan 200, miliyan 500, in kai la'akari kuma da wa'ansu jihohi yanda aka yi wannan, akwai jiha guda wadda ta kashe sama da dala miliyan 50 wajen yin irin wannan abin nan.
Abin da suke zuba
In ka duba, kana magana kusan biliyan 80 na kuɗin yau kenan. Amma shi har yau, saboda prudency, saboda riƙe aljihun ya kai na tabbatar da wani abu da ya yi.
a kashe miliyan guda. Tsantsanewa da bi abubuwa sannu. Gwamnati ba da hana gwamnati ɓata kuɗin gwamnati.
Yawa, ba wai a ta kashe kuɗin gwamnati ba dalili ba.
Distribute
Wani abu da ya yi, wata hikima da ya sa ciki, shine na tabbatar da cewa ya ce, "Kwamishina, in za mu yi abin nan, mu tabbatar da yaran mu suka yi shi." Bai yiwuwa ƙwarai, bai yiwuwa a ce akwai wannan technology, kimiyyar nan ta kusan shekara 20 cikin ƙasar nan, a ce wai kuma dole sai ka je ka ɗauko bature ko ka ɗauko wani daga wata ƙasa ya zo ya ma.
Ɗan gida ba a ta aka ɗauko su ba.
Kuma Allah cikin ikon shi aka ɗauki umarnin gwamna, aka tabbatar da local people, mutanenmu aka kawo aka yi wannan.
Karkara.
So kusan duk kuɗin da aka kashe ba wai na developing ita kimiyya ba ne, technology, saboda yaranmu ne kuma an ba su abin da ya kamata. Yawanci duk kuɗin da aka kashe na wajen siyan equipment ne, kwamfutoci. Ka san harka ce wadda take buƙatar kuɗi da yawa. Akwai kwamfutoci, akwai scanners, akwai abubuwa da yawa, da drone irin na tashi ya ɗauki satellite image da sauransu. Instead of a samu satellite image a je a sai kusan duk wata 6 a kashe kusan miliyan 500 ko 6, shi ma again ya ce a'a, mu duba inward. So yanzu muna nan muna magana da wata hukuma ta gwamnatin tarayya wadda ake ce ma NASDA, wadda za mu ringa samun wa'annan satellite images ɗin a kan kari ba tare da mun biya wa'annan kuɗaɗe ba. Gaskiya ne, akwai unguwanni cikin garin nan sun yi shekara 100 misali. In ka shiga cikin birni ka ga irin wa'ansu lungu-lungu da kurɗaɗo, sai kai ta a mamaki.
Ita ishe.
But ba shi ba ne abin takaici, shine unguwannin da ba shekara 10, 20 ba. In ka shige su, ba su shekara 10 ba zuwa 20, duk gaban idonmu, wanda ya tashi garin Katsina, gaban idon shi da aka yi unguwannin nan. Amma yau unguwanni ne wanda in gobara ta kama gida guda sai ta cinye duka layi. In mace na naƙuda ba ka iya hidda ta waje ka kai ta asibiti ta haihu. In wani abu ya kama, ba yanda za a yi shi cikin daɗi. To mai girma gwamna ya fahimci wannan, kuma ya ba da umarnin cewa a yi abu kusan biyu ko uku. Na farko shine su wa'annan unguwannin ba ka iya zuwa ka ce za ka rushe su lokaci guda. Akwai tsare-tsaren da ya kawo na urban renewal. Shi wannan shiri na urban renewal, akwai wa'ansu manyan tituna cikin garin Katsina da za a fara buɗa su, za a maida su tagwayen a hanyoyi. Already ma an fara. In ka shiga cikin gari za a ga daga ƙofar Soro zuwa ƙofar Guga an fara ma rushe gine-gine a abun nan, To za ga mun biya compensation kusan sama da naira miliyan 860 da wani abu na mutane su tashi daga gidajensu don a buɗe titina. Kuma wa'annan wajajen wa'ansu ma hilayen kan hilayen hanya ne, hilayen gwamnati. Amma saboda adalci irin nashi da tausayi ya ce a'a, a tai a auna a biya su. Kuma an yi haka sun tashi. Aikin na ƙofar Marusa zuwa ƙofar Soro shi ma an fara shi, don an gama awon, yanzu abin da ya rage za a biya mutane diya kafin su tashi. Don wani tsari again da mai girma gwamna ya zo da shi shine na a tabbata duk wanda gini ya shahi hanya ta shahi ginin shi za a tada shi, ya ce kada a fara sai an biya shi. A akasarin abin da ke faruwa baya da za a tada mutum a ƙi bashi. So hanya kuma ta uku wadda ita ma an fara ta, ita ce wadda ake ce ma Eastern Bypass. Ta taso daga Jami'a Umaru Musa da ke ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ta ratso ta biyo ta Ɗan Ɗagoro, ta shiga ƙaramar hukumar Rimi, ta kwaɗo ta ƙare cikin ƙaramar hukumar Kaita a garin 'Yan Ɗaki. So wannan tsarin da aka yi, aka yi wannan hanya tsawo kusan kilomita 24 da wani abu gabashin garin nan, nan wajen gaba ɗaya za a yi sabbin layout, tsare-tsare wanda za a yi, za a hidda unguwanni na zamani wanda akwai na masu ƙaramin ƙarfi, akwai masu ɗan da akwai da sauransu. So kowa wani irin wadata gare ka, akwai inda za a ware ma, za a je za a hidda hilaye, za a hidda titina, za a hidda wajen layin ruwa na wuta, kwatoci da sauransu. Za a daina samun ambaliya, za a daina abin nan. So wa'annan titina da za a yi, mutanen da za a ringa tadawa, za a ringa maida su wa'annan wajajen. Wannan shine shiri na farko da aka yi na tsare-tsaren birane. An zo an yi ƙoramu wa'anda ke kawo ambaliyar ruwa, su kansu an zo an faɗaɗa su. An yi ruwan farko sai da aka yi kwana wajen 4 ko 5 ana ruwa garin nan, amma baka ji labarin ambaliya ba ko ƙwara ɗaya. So tsare-tsare ne wanda aka zo da su aka tabbatar da cewa an faɗaɗa wa'annan ƙoramun, an faɗaɗa su sosai. Ruwa zai iya wucewa, zai hito daga gidajen mutane, zai wuce ya hita gari ba tare da ya ci wani gida ba. Shi kuma ruwan in yayi can gaba za a yi ƙoƙari a tare shi ta can wani waje, a yi wajajen da za a ci gaba da noman rani. So wannan shine shiri na farko da aka fara yi na canza taswira ta garin nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya sa an fara a mai girma gwamna ya ba da umarnin a tai a sabunta abin da ake ce ma master plan, shi babban kundi na tsare-tsaren birane wanda muke da shi ya yi expiring kusan shekara 20 da ta wuce, tun lokacin Turawa aka yi shi, wanda aka sake yi ba a zo aka yi implementing ɗin shi ba. Yanzu ya tabbatar da bana garin Katsina, Daura da Funtuwa za a hiddo da master plan ɗinsu. A baɗi za a yi ƙoƙari a ga cewa cikin budget na next year an sa Dutsen Ma, an sa Mani, an sa Kankiya, an sa Malumfashi. So by the end of next year ana so wa'annan aƙalla tsohin local government bakwai ɗin da suna da shi. Shekarar da za ta zo su kuma sai a koma sauran ƙananan hukumomi. Shi ma tsarin da muka yi shine na a tabbatar da yanzu consultant suka fara da ma'aikatan gwamnati kashi 80 kashi 20. Na gaba kuma za a koma kashi 60 kashi 40, wanda za a sake yi kashi 30 consultant kashi 70, har ta dawo wa'annan wa'anda aka koya ma yanda ake irin wannan tsare-tsaren suke yi kuma suke implementing. Akwai shiri na gidaje da za a giggina. In fact, an fara, federal government ta fara nata, akwai 'yan kasuwa da suka zo suna nema, ko yau sojoji sun kawo takarda su ma ta neman hilaye za su gidaje su na tsakin sojoji da mutanen gari wanda ke so su je su zanna wajajen nan. To akwai abubuwa da yawa da ake na tabbatar da cewa tsare-tsaren biranenmu sun abu na, kuma wannan ba wai garin Katsina ba kaɗai, ana duba duk major manya-manyan garuruwan da ke Katsina ana wa'annan tsare-tsaren insha Allah.
A akwai ƙoƙarin da mai girma gwamna wanda mutane sai daga baya suke ganewa. Lokacin da mai girma gwamna ya zo a jihar Katsina, an iske malaman da ake ce musamman extension workers, malaman da suke ba da ilimi a manoma, malaman gona, very good, ba su ci mutum 70 da wani abu ko 80. Kuma sama da kashi 50 cikin su ko 60 su kuma sun rubuta takarda ta za su aje aiki. Don haka muna da ƙasar mutum 30 da wani abu. A wurin saboda ganin haka mai girma gwamna ya ce to za a yi mutum 30 da wani abu ya ba da ilimi ga lokacin mutum 34. A noma ya ce bai da wannan tsarin ba, ya ce a je a ƙara cikin minister of agric, ma'aikatun noma na lokacin gama, misali department na agric, a je a nemo ma'aikata cikin su kuma a zo a ba su training. Aka nan ne aka tace aka samu mutum 700 da wani abu, wanda zama da malamin gona sun mutum 700 da wani abu. Sannan mai girma gwamna ya yi ƙoƙarin wurin siya masu abubuwan hawa. Dukkanin mutum 700 da wani abu nan, kowace ward za a tura mutum biyu. Mutum biyu za su ba mutum, za a yi tsarin da za a ɗauki mutum 10 kuma a zonan jiha a ba su ilimi. Mutum 10 da aka ba ilimi za su je su ba mutum 30 30. Kaga kenan duk mutum 10 making mutum 300 kenan za a ba ilimi manomi a kowace lokacin gama. To kaga a kowace wani sori. So kaga duk wani abun da mai girma gwamna yake yi, abubuwa ne wanda muke tare shi da mun ba zan bai mamaki ba. Mun san mutum ne aikin ne an ba da shi inda ake yi. Mutum ne gogaggen ɗan siyasa masanin aiki wanda ya aika wurare da dama kuma an ga contribution ɗin da ya ba da a wannan wuraren, organization ɗin da ya aiki a wuraren su. To don haka kiran ma ga al'umma shine ci gaba da addu'a tare da taya wani gurin ta addu'a, ta mai girma gwamna addu'a. Amma mutane su sani cewa mai girma gwamna yana kwana da damuwa idan ya jami'a takin al'umma shi. So amma sometimes kai dan adam akwai abin da kake control, akwai kuma wanda baka iya control. Akwai abubuwan da idan Allah ya kawo su ba za ka iya ba, ba yadda za ka sai da ka zara ido a matsayin kan dan adam. Amma duk wani gudunmuwa da effort da a matsayin ka na sitting gaba da za ka iya bayarwa wurin ganin ai technical institution, mai girma gwamna ya ba da shi a jihar nan. So amma abin da akwai lokaci, duk abin da za ka yi ana addu'a ana komai, amma idan lokaci bai zai kare ba. To amma insha Allahu a tsaron da muke samu yanzu a jihar Katsina zuwa mai girma gwamna mun samu mun ci ƙarfin sama da kaso 60 cikin 100. To insha Allah kashi 40 ɗin da izinin Allah zuwa shekara mai zuwa, da yadda Allah da amincewar shi, ba da wayan gwamnati ba da iyawa shi da bare shi da iyawa Allah da taimakon shi, insha Allah sauran kashi 40 ɗin za mu iya za mu mashi Allah gwamnatin Allah ya yarda.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna